Abu na farko da Allah zai fara tambayanka a gabansa a wajen maka hisabi, zai tambaye ka lafiya da ya maka. Lafiya da ai ka san bai kamata a same ta a banza ba. Zai ce alam nusihha laka jismak. Allah zai ce ban baka lafiyan jiki ba. Wani alfahari yake yi, ni sai in shekara 3 ban kwanta ba. A ai akwai charges da zaka bayar. Akwai. In kuma ka ɗauka kana shanta a banza ne, wallahi da ka sha mamaki. Wallahi ba abin da za ka ci ko ka sha na banza ya tafi ya tafi, wallahi babu shi. Yana nan a cikin lissafi. Da Allah ya halicce mu, ya kawo mu bayan ƙasa, kafin ka taso sai ya ɗaga alƙalami a kanka, sai ya tilasta ma wasu, su ne iyaye, su kula da kai har lokacin da za ka balaga, ya kuma yi hukunci mai tsanani in ba su kula da kai ba. A ɗabi'ance ya cusa musu son ka da ƙaunarka domin su baka cikakkiyar kula. Saboda haka mamanka tana son ka ne, ita ma bata san dalili ba. Idan aka gaya wa mahaifinka cewa abinci ya ƙare, sai ya kai ƙarfe 1 dare bai yi bacci ba, yana sake-sake da safe ina zai je don rayuwarku. Haka Allah ya ɗabi'antar da shi don ya kula da kai. Saboda me yasa a lokacin ba za ka iya kulawa da kanka ba? Aka kuma wajabta mishi, warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, qu anfusakum wa ahlikum nara. Har ka zama yadda ka ganin nan, waɗansu haka aka sa su kula da kai. Wani mahaifinsa ma bai amfani komai ba sai da ya gama kula da shi ɗin ya kwanta ya mutu. Amin. To ga kanan ka taso, sai Allah ya ce maka kai kana jin wannan samar da kai da aka yi da ɗawainiya da aka yi da kai har ka kai wannan matakin, Allah ya ce a tunaninka a banza ne? Kai dai ka zauna ka yi lissafi, ka kalli duk abin da muka ambatan nan zai kasance a banza ne? Kawai a ce rayuwar ka zo ka, irin rayuwar da kake yi ɗin nan, irin rayuwar da kake yin nan, kuma idan har wannan rayuwa da kake ita ce manufar ayyuka, to kai ma me ka mora a rayuwar? Kai ma me ka mora a rayuwar? Kaga dai tun da kake a Najeriya har yau ɗin nan, duk abin da ka ci, abin da ya samu ne kake ci, ba abin da kake so kake ci ba. Idan riga ce wacce ta samu ce kake sawa, ba wacce kake so kake sawa ba. To in aka ce ma an yi ka sakakanne, kai me ka mora? Tun ran da ka buɗe ido ka fara tatata, baka taba ka fita ka je ka dawo gida ka shiga ka kwanta baka tsallake kwatami ba.
Na'am, Allahu akbar.
Haka ne ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To dama wannan ba shi ba ne ma'auni. Inda wannan ne ma'auni, Allah ce duk wanda ya kafirce bugun kwano ma na zinari zan mishi. Walaula an yakuna nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fidda.
الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة
Wa ma'arij 'alayha yazharun.
عليها يظهرون.
Wa libuyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaki'un.
أبوابا وسررا عليها يتكئون.
Wa zukrufa.
وزخرفا.
Zinare kenan.
وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا.
Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin.
والآخرة عند ربك للمتقين.
Allah ya ce walaula an yakuna nasu ummatan wahida. Allah ya ce ba don kar mutane duka a haɗu a zo a zama arna ba. Allah ya san mutane.
Haka ya faɗa, walaula an yakuna nasu ummatan wahida, ai ala millatin wahida, millatil kufr. Allah ce ba don kar duk a haɗu a zo a zama arna ba, laja'alna liman yakfuru birrahman, da na sanya madu wanda ya kafircewa Allah mai rahama, tukuicin da zan mishi, abun da zan mishi a duniya, libuyutihim suqufan min fidda, da an mai rufin gidansa na azurfa, wa ma'arija alaiha yasharun, benayensa, matakalai da za a mishi na hawa benayensa, Allah ya ce duk na tagulla da a mishi. Wali buyutihim abwaban wa sururan alaiha yattaki'un, Allah ya ce kofofin gidan da gadajen gidan duk na tagulla za a mishi. Wa zukurufa, Allah ya ce hadda na zinari.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ya ce saboda kar ku yi ta zama arna ne kawai. Haba malam.
Allahu akbar.
Allah gwani. Wa in kullu zalika lamma mata alhayatid duniya, Allah ce mana duk rayuwar duniya ce. Taɓani kalashi, almata shine abin da baka ci ka koshi ba, ka ɗan lasa ka ji shi. Ba wadda zai gina gida, ba wadda zai gina gida ya ce akan idonsa gidan zai rushe. In dai ka gina to na magada ne. In kuma ka kai shekara 40 kafin ka gina gidan, to ka kaddara kawai gyangyaɗi za ka yi ka tafi ka bar musu gidan. Akwai ginin da za ka gina ne ka ce to kana ciki sai ya mutu kai kana nan? Ko ginin laka ne za ka tafi ka bar shi. Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Allah ce to amma na tanadi lahira ga masu tsoron Allah, ita ce har abada. Shi yasa duk kyautan da Allah ke yi na karamci, na karamci a duniya, imani yake kyauta. Amma duk abin da ka gani ka samu na jin daɗin rayuwar duniya, to me zagin Allah ma da ka gan shi da wannan abu. Ai shi Allah in zai ma kyauta ya wuce ma kyautan shekara 40, 50, 60. In dai kyautar Allah ta karamci ne, baya kyautan shekara 100. Mota kuma bata wuce shekara 100 ba. Abinda za a baka shi in zai ma alfarma har abada ne. In zai maka alfarma yakan yi ta har abada ne. Shi yasa a lahira yake yi, tunda ita ce har abada. In Allah zai ma karamci ta har abada ce, amma duk abin da kaga ya ɗauka ya baka a duniya, to wannan abun zai iya ba mu wanda ya kafirce mishi, domin ba karamci ke sa ya bayar da wannan abin ba. Shine muka karanta a suratul Fajr. Wa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu wa akramahu fa akramahu.
وأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Wa amma idza mabtalahu.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Allah ya ce ɗan adam idan muka bashi alkhairi a duniya, muka karrama shi da wani ni'ima a duniya, sai ya ce Allah ya karrama ni. Wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu, Allah ya ce idan muka jarabce shi aka kuntata mishi arzikinsa, hannu baka hannu ƙwarya, fa yaqulu rabbi ahana, zai ce Allah ya walakanta ni. Ko ya faɗa da furucinsa, ko ya faɗa da ma'anansa bilisanil hal, wani da bakinsa zai ce muka mun yi rakiya ne. To in ka ji ya ce mun yi rakiya ne, da Allah yake yana cewa shi Allah ya walakanta shi ne. Wa karaku? Ba wadda karaku, zuwan kanka kai.
Allahu akbar.
Ba wadda karaku, ba wadda ya rako wani duniya, ba wadda ya rako wani duniya.